Masu kallon mu da sauraron mu, ga takaitattun labaran daga nan GTR Hausa, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan jin ƙai Betta Edu daga muƙaminta nan take. Mai magana da yawan shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da fitar a yau Litinin. Sanarwar shugaban ƙasar ta kuma umarci shugaban hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ya gudanar da cikakken bincike akan dukkan wasu harkokin da suka shafi kuɗi a ma'aikatar da ma sauran hukumomin da suke ƙarƙashinta. Haka kuma ya umarci dakataccen ministar da ta damƙawa babban sakataren ma'aikatar jinƙan harkar gudanarwar ma'aikatar gaba ɗaya. A ƙarshe ya buƙaci Betta Edu ta bayar da cikakken haɗin kan da ya kamata domin gudanar da bincike a kan lamarin. A wani ci gaban kuma, tsohuwar ministan jin ƙai ta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, ta miƙa kanta ga hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawar ta EFCC. Tsohuwar ministar ta sanar da hakan ne a cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, inda ta ƙara da cewa ta amsa gayyatar da EFCC ta yi mata ne saboda ta amsa wasu tambayoyi da hukumar take buƙatar yi mata. Hukumar EFCC dai ta gayyaci Sadiya Umar Farouq a makon da ya gabata ne a ƙoƙarin neman wasu bayanai game da zargin almundahanar sama da naira biliyan 37 wadda gwamnati ta ware domin yaƙi da talauci a Najeriya. A safiyar yau Litinin ne kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia, kamar yadda jaridar Solace Base ta rawaito. Kotun ƙolin ta tabbatar da nasarar gwamnan ne bayan da ta kori ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Mr. Titus Oba ya shigar akan gwamnan na Benue na jam'iyyar APC. Kotun ƙolin ita ce ta uku da ta baiwa Mr. Oba rashin nasara bayan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ma kotun ɗaukaka ƙara sun yi watsi da ƙarar tasa. Mr. Oba dai ya garzaya gaban kotun ne inda yake ƙalubalantar sahihancin takardun mataimakin gwamnan jihar, wato Sam Ode, inda dukkan kotunan suka ce ya gaza gabatar da gamsassun hujjojin da za su tabbatar da hakan. Daga kotun majistare da ke zamanta a jihar Nasarawa kuwa, kotun ce ta bada umarnin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gurfana a gabanta a zama na gaba. Kotun majistirin ƙarƙashin mai shari'a Maryam Nadabo ta bada umarnin ne biyu bayan ci gaba da sauraron shari'ar a yau Litinin, inda Alhaji Sani Ahmad Zangina ya yi ƙarar mawaƙin bisa zargin ya tayar masa da hankali a sakamakon kalaman da ya yi akan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Kuma a yayin zaman na yau, lawan mai ƙara Isa na Laraba ya buƙaci kotun da ta bayar da umarnin a kamo mawaƙi Rarara, inda ya ƙi zuwa kotun, amma lauyan da ke kara Rararan, barista AI Maji, ya buƙaci kotun da ta yi watsi da roƙon masu ƙarar. Haka kuma lauyan mawaƙi Rarara ya roƙi kotun da ta yi watsi da ƙarar gaba ɗaya bayan da ya gabatar mata wata takarda da ke nuna cewar ai kotun ma ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. To sai dai kotun ta ƙi amincewa da roƙon masu ƙarar da ba da umarnin a kamo mawaƙi Rarara, amma ta umarci mawaƙi Rarara ya gurfana a gabanta a zama na gaba domin a ji martaninsa kan ƙarar da ake yi masa. Haka kuma kotun ta yi watsi da roƙon lauyan wanda ake ƙara na korar ƙarar saboda rashin hurumi har sai wanda ake ƙara, wato Rarara, ya gurfana a gabanta a zama na gaba sannan ta duba roƙon nasu. Tuni mai shari'a Maryam Nadabo ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 2 ga watan gobe, wato watan Fabrairun shekarar 2024. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin sojin Nijar ta sanar da mutuwar fararen hula da dama a wani harin sama da dakarun ƙasar suka kai a lokacin da suke korar 'yan bindiga a jihar Tilaberi. Sanarwar ta ce 'yan bindiga da dama ne suka tsere tare da iyalansu a wani har-haren haɗin gwiwar sojojin na Nijar da na Burkina Faso da ma na ƙasar Mali. Bayanai sun nuna cewa sojojin sun daƙile har-haren 'yan bindigar ne wanda suka shirya kaiwa sansanin soji a jihar Tilaberi kan babura 20 a yayin da suke tserewa daga iyakokin Burkina Faso. Majalisar Sojin Nijar ta miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu tare da yin addu'ar samun lafiya ga fararen hular da suka raunata. A ƙarshe gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara bayyana ƙudurinta na kare fararen hula da dukiyoyinsu. Bayanai sun nuna cewa an samu ƙaruwar har-haren 'yan tawaye a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar da ta gabata, musamman a jihar Tilaberi, jihar da ke kan iyaka da ƙasar Mali da Burkina Faso.
A ƙasar Gaza kuwa, wani babban kwamandan Hamas aka kashe. Ƙungiyar Hezbollah ta tabbatar da kisan ɗaya daga cikin manyan kwamandojin nata na dakarar Radwan mai suna Wissam Tawel. Hezbollah ba ta yi bayani kan sanadin motar tasa ba. To amma tun farko kamfanin dillacin labarai na Reuters ya ambato kafofi uku da ke cewa an kashe Wissam ne a wani hari na Isra'ila a kudancin Lebanon. Takaitattun labaran kenan daga nan GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu kwana lafiya.